Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin, da fatan kuna lafiya. Yau bidiyon da zan yi shi ne akan yadda idan kun yi recording a cikin FL Studio Mobile za ku sa piano ya muku amshi. Jama'a da dama sun tambaye ni yadda idan sun yi recording a cikin FL Studio Mobile za su sa piano ya musu amshi. Don Allah da yau zan nuna muku yadda idan kun yi recording za ku sa piano ya muku amshi. Da farko, idan kuna son ku yi wancan abun, dole sai kun samar da wannan amshin nan fa da kuke son ku yi sa piano ya muku. Kun riga kun rubuta shi a matsayin waƙa, ko kuma dai za ku rubuta shi amma dai kun riga kun samar da shi, ba za ku shigo cikin FL Studio Mobile ba ne kai tsaye ku ce kuna son za ku haɗa wani abun, to zai ɗan iya ba ku wahala wurin haɗa. Misali, ni yanzu bara na shiga na ɗauko keyboard kamar haka, na ɗauko piano. Misali, bara na yi amfani da key piano. Idan ya so, idan na gama daddannawa, sai na yi replace ɗin ƙaran piano da wani ƙaran wanda zai ba da ƙara mai daɗi kamar na kiɗan Hausa ko wani abu. To yanzu idan ina son na haɗa wancan amshi, ko idan na yi wa amshi, sai in sa piano ya rinƙa amsa a baya kamar yadda ake na waƙan Hausa dai. To da farko, idan kuna son ku yi, dole sai kun samar kamar yadda nake muku bayani. Kafin ku samar ma da wancan abun, yana da buƙatan a ce kun san yaya yanayin ƙaran keyboard ɗin nan suke. Misali, kamar nan wajen tsakanin daga C5 zuwa B muna da keys guda 12. Misali kamar haka: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. To wayannan su ne nan ƙararraki na jikin keyboard. C6 da C6 da C5 ƙarinsu ɗaya ne nan, sai dai yanayin wancan za ku ji yayi high, wannan yayi low. To shine nan bambancin su kawai. Misali, yanzu idan ina son na danna, za ku ji kowanne ƙaran shi ya bambanta da kowanne tsakanin C5 zuwa B5. Misali, bara ku ji abin yake: Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Haka wannan black keys ɗin da kuke ganin su a sama, su ma haka ƙaran su yake. Misali kamar haka: Do, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. To kun ji yanayin ƙaran su yake a karance kenan, yadda ake furta su a baki kuma yadda suke fitar da ƙaransu. Misali, kun riga kun samar da karinku da kuke son ku yi recording ɗin a kan shi. Bara yanzu ni ma na fitar da wanda nake so yanzu na yi muku ɗan ƙarin bayani yadda za ku fahimta yadda za ku yi shi. Bara yanzu na fitar da wani kamar amshin da zan sa ya rinƙa yi, sai na nuna muku yadda za ku shirya shi da kuma sauran abubuwa dai. Ina so a ce ga mu tare, kin ji ko, ki zo mu tafi. Ina so a ce ga mu tare, kin ji ko, ki zo mu tafi. To misali, bara na yi amfani da wannan abin sai na yi shi yanda zan fitar da shi a jikin keyboard sai ya rinƙa amsa. Kafin na fara yanzu, bara na saita tempo ya tafi yanda na yi shi da baki. Bara na sake shi. Ina so a ce ga mu tare, kin ji ko, ki zo mu tafi. Ina so a ce ga mu tare, kin ji ko, ki zo mu tafi. To kamar yadda na muku bayani, tsakanin B, C da B da B akwai keys guda 12 ko? To a cikinsu yanzu bara na fitar da wannan amshin. Misali, kamar yadda kujin nan na fitar shi ne nan yadda na yi shi da baki ko? To yana da kyau a ce kafin ku fitar ku fara, kafin ku yi note ɗin shi a cikin play, a cikin wurin yin note na FL Studio Mobile, yana da kyau a ce ku fara fitar da shi a jikin keyboard kamar yadda na yi shi nan yanzu. To bara na fara yin note ɗin shi a ciki yanda abin zai zama yanda zan iya fitar da shi ne saving ɗin shi a matsayin ƙara, ba yanda na fitar da shi haka ba. To bara na fara yin abin.
So a ce ga mu tare ɗin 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 ɗin. To zan fara daga ɗin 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 ko ɗin. To sai na zo ɗin, gashi na nan wurin. To gashi ya zo nan ɗin. So a ce ga mu tare, kin ji ko ki zo mu tafi. Na fi so a ce ga mu tare, kin ji ko ki zo mu tafi. Bayan kun haɗa ƙara kamar haka, yan na ba ku iya yanda abun ba zai ɓata min lokaci ba ne, amma za ku iya yin abun da ya fi wannan ma ko yana da tsayi kamar dai inda na yin nan hakan nan za ku bi sai ku yi irin wanda kuke so idan mai tsayi ne. Bayan kun fitar da shi haka, da ni yanzu tunda na yi amfani da piano, ƙaran piano na fitar da abun, to zan iya canza mai ƙara kamar haka. Idan na taɓa nan wurin wannan abun, na taɓa wurin wannan grand piano, sai na koma keyboard, sai na shiga extra. Da zarar na shige shi sai na zaɓi kalan ƙaran da nake son a ce ya zama yana yi, wancan ƙaran ya yi canzu, wannan ya hau kan shi kenan ko? To misali kamar haka. Ki zo mu tafi. To za ku ci ƙaran ya yi kamar ya fara fita, ya zama kamar yadda kiɗan Hausa yake kasancewa. Duk da na san cewa wannan abun ya fi baku wahala a wurin haɗa kiɗa, gaskiya yana da wahala sosai, amma da zarar ka mayar da shi mai sauƙi to zai zama ma mai sauƙi. In ka ɗauke shi yana da wahala zai zama ma mai wahala, amma yana da sauƙi kamar yadda kuka ga na yi shi nan. Da farko dai ya kamata a ce ku fara sanin wayannan keyboard kenan, kamar yadda na muku bayani, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Sai ku san yadda za ku shirya abun tsakanin kamar wannan abun gashi nan za ku ga misali za ku ji yana ɗut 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 guda huɗu, ɗin ɗin tit.
Tin tin tit tin tin. To da zaran kun san yadda za ku yi ku shirya shi ya rinƙa bin wannan abin daidai. To kun san yadda za ku yi ku haɗa kiɗan, kowane kalan kiɗa, ko kiɗan Hausa da kuke bayani, ko wani kalan kiɗan, duk kalan kiɗan da kuke son ku haɗa za ku iya haɗawa. Da zaran a ce kun iya shirya wannan abin ya tafi daidai. To yanzu dai kun ji yadda dai na yi wannan abun. Za ku ji eh da na yi shi ya zama yawwa yadda na yi shi nan ɗazun nan haka ya fito a cikin nan wurin. Na fi so a ce ga mu tare, kin ji ko, ki zo mu tafi. Eh, ki zo mu tafi. Za ku ji shi dai ƙara haka ya dai ba da ƙara masu daɗi, duk kalan ƙaran da kuke son za ku iya fitar da shi. Na gode da kallon wannan bidiyon.